Saɓani akan daidaitar ranaku ɗin, amma sai ga shi bisa muwafuka Allah ta'ala ya sa mun dace da haka. To wannan yana nuna wani alama ne insha Allah ta'ala na gagarumar nasara na wannan tafiya ɗin da kuma wato samun ci gaba musamman dangane da da ake samu a haka ɗin cikin irin Allah. To alhamdulillah, an ce zai ɗan yi magana har nan akan abin da ya shafi wannan al'amari na wato da yake ni ɗaya ne daga cikin wanda Allah ta'ala ya zaɓa ya musu ni'ima da samun ɗa wanda ya shahada a wannan tafiya. Alhamdulillah, ɗana mai suna a ainihin Sajjad wanda ya yi shahada a waƙen 40 wanda ya dace da wato a 218.
A nan a ainihin ranan wanda ya dace da ranar 20 ko kuma ranar 19 ga watan Safar, sannan kuma ya muwafuka da ranar 29 ga ainihin watan 11 na wancan lokaci din. To alhamdulillah, shi dai al'amari na wannan karanci da Allah ta'ala ya mana, to wani abu ne wanda yake ba za mu taɓa manta da shi ba, abu ne wanda yake abin girmamawa, abu ne wanda bai canza mana tunaninmu ba akan wannan tafiya da ake yi, kuma bai sa insha Allah ta'ala mun ji cewa ba za mu iya ba cikin izinin Allah. To muna fatan Allah ta'ala ya ƙara mana goma shi irin wannan, wanda kamar overtaking ne za mu ce, ko kuma ci gaba ne muka samu dangane da mu iyayen da Allah ta'ala ya sa muna arziki da wannan haɗin, amma kuma mana cewa ƴaƴanmu wanda muka haifa su zo su wuce mu a fiya. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ƙara mana ainihin wato irin wannan, mu ma ya zato cewa rayuwar tamu ya zama cewa ba mu canza ba, muna nan tare da jagoran mu 100% ba tare da ainihin wato canjawa ba ko musanyawa. Alhamdulillah, bayan waƙiyan da aka yi, akwai gidan talabijin na TW sun yi hira da ni akan abin da ya shafi wannan waƙiya, kuma Allah mun musu bayani sosai, saboda dai wannan gaba din ni na zo ne da kamar misalin da ni da 'ya'yana mun kai mu 10 da iyalina, kuma alhamdulillah ba mu ji cewa ko da hakan ya faru da mu gaba ɗayan mu cewa asara muka yi ba, a ci gaba ne cikin izinin Allah ta'ala. To muna fatan Allah ta'ala ya ƙara mana juriya, ya ainihin ba mu sabati, ya tausaya mana, ya ƙara kama hannayenmu, ya narkar da mu mu zanto mun narke cikin biyayya ga Allama Ibrahim Zakzaky. Su kuma ta janibin azzalumai, tabbas ba wani faru ba face asara kan asara, saboda sun yi asaran mu. Kuma a lokacin da sha ta kana lamari mu sai zanto a sun yi asaran dangin mu da yawa, wanda da su bai al'amari mu sai zanto cewa faruwan wannan ya ƙara musu asarori ne mai yawa tun a nan duniya, bare kuma a je lahira. Haka na a wancan lokaci na magana dangane da su wanda suka aukar da wannan al'amari, an ce sojoji, na ce gaskiya kuskure ne ya kira wannan ta'addanci soja, saboda soja yana da ma'ana, mai kashe mutane ba za a kira soja, saboda a ka'ida soja wani jarumi ne. To ya ta to insha Allah, to lallai a sojan ta aiki ne na jarumta, mai kashe mutane ko ba jarumi ba ne. Saboda haka Allah akalla wannan shine abin cewa ya gane da masu wannan canza a wanda kuma shi ba a ta'ala ya tsare su daga shiga, mu kuma Allah ya ba mu sabati. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sun canja min.
To insha Allah, khaira. A ya kamata a ce wakilai sun yi bayani masu iyalan shahidai cewa dama an yi zai zama minti 2 zuwa minti 3 ne. Sai a yi haƙuri don Allah. Saboda haka za mu ba da minti 2 zuwa 3. Wadda za mu kira na gaba ita ce ma Fatima Shahid Hassan, wacce take ainihin ita a Bala ce insha Allah, dan da Larabci za ta gabatar da jawabinta. Fatima Shahid Hassan daga yankin Shahid Bakir Kaduna kenan ko?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da Allah afuwan, daga nan inda nake gurin kayan magana zuwa mumbari. Dan Allah duk wanda yake a tsaye a gurin ya kauce mana domin za su samu matsala ta waya. An muka magana wannan a garin sai su ga kamar sun masa ba daidai ba, amma dan Allah a yi haƙuri da tsaya mana tsakanin wannan kayan magana da mumbari ɗin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبو القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما صاحب الزمان أرواحنا له فداء. فأنا فاطمة بنت الشهيد الحسن من ضمن أبناء هؤلاء الأبطال الذين وقفوا ضد الظلم والظالمين لإعلاء ديننا المحمدي إلى أن لقوا حتفهم تحت قيادة الشيخ إبراهيم يعقوب الزكزاكي. إن شهدائنا الأعزاء الأجلاء قد عبدوا الله بكل جهد وإخلاص وتمسكوا بمنهج الحسين إلى أن قتلوا في سبيل ذلك المنهج المقدس والقدوة الحسنة. ولهذا بصفتنا كأبناء هؤلاء الأبطال يتوجب علينا أن نتمسك ونهجهم مهما كانت الضغوطات. ويجب أن تعلم طواغيت نيجيريا وأذنابها الذين يدعمونهم في جرائمهم ومعاونيها من الأمريكا الظالم وإسرائيل الغاصب أن قتلهم لآبائنا الشهداء وأمهات البطلات وأجدادنا ليس يعبر أبدا عن ضعفنا أو هزيمتنا، بل إنما هي صلة الارتباط بالله أكثر. ولتعلم أيضا مهما كانت الضغوطات والتحذيرات والتخويفات فإننا لن نتخلى عن منهج آبائنا الذين خلقنا من أجله، حتى وإن انحرفت الدنيا عن هذا المنهج وجاء كل جيوش العالم، فنحن جاهزين ومستعدين لنقاوم العالم كله إلى أن يستقر هذا المنهج الذي أرسله الله من أجله الأنبياء والمرسلين. وتعلموا أيها الأوغاد، مهما سفكتم دماءنا ومهما عذبتمونا ومهما جرحتمونا ومهما حاولتم زهق أرواحنا وسلب كرامتنا وشرفنا فلن نتراجع عن سبيل ولتعلموا مقابل واحد لظلمكم هذا وهو الانتقام. لن نبقى هادئين البال أبدا قبل أن نجب نسلكم. ولتعلموا سننتقم لآبائنا أشد الانتقام، حينها لن يبقى رأسا على كتف، وسنجعل الدنيا ضيقة عليكم، وسنجعلكم تختنقون في دمائكم، وسنسقط السماء فوق رؤوسكم، وسنجعلكم تتوسلون منا كي تموتوا، ولن نسمح لكم بذلك قبل أن نذيقكم أضعاف ما جعلتمونا أيامنا الأليمة. لن نترك دم شهدائنا أرضا، سنأخذ بثأره إن شاء الله. وأما بالنسبة إلى المقاومين الثوار من أبناء الشهداء، أوصي نفسي وإياكم بالعلم والمعرفة والصمود في هذا السبيل الممتلئ بالابتلاءات والمعطفات. فنحن أبناء أبطال، يجب أن نبقى أقوياء شامخون، لا تهبطنا عواصف الظروف وتكل العدو ولا
ولهذا العهد الإلهي إلى أن ننتصر أو ننتقم آبائنا. السلام عليكم ورحمة الله.
Alhamdulillah, mun ji a Balarabiya Fatima Shahid Hassan, kuma wannan ƙalubale ne ga sauran insha Allah. Ina nufin Brazu 'ya'yan shahidai, muna son ga Balarabe shi ma kuma shekara zo ya burge mu da larabci insha Allah. Muna buƙatan ƙari ƙari haka. Za mu mai da abin magana ga Mahadi Shahid Sa'id, wadda yake daga yankin Shahid Hamza, Katsina kenan. To insha Allah. Ina ga shi ma Balaraben ne kenan.
Insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah wanda ya mana ni'ima da ni'imar wilaya wacce mafifica ce ba ga imani. To da farko ni sunana Muhammad Mahadi Sa'id Miyadi, Lagos. Mahaifina mazaunin Lagos ne, kuma wakili ne na Harisa na yankin Lagos wanda yake wakiltar sub-unit gaba da na yankin Lagos. To mahaifina ya shahada ranar 17 wanda ya daidai da 27 ga watan Oktoba. To ya yi ni a lokacin da ya zama na cewa zai shahada, ya lalle ya riga ya baro ni a Lagos saboda na je ni wajen shi. Kuma ko da na zo wajen shi mun yi maganganu da shi da kuma irin abubuwan da yake faɗi game da yanayin abubuwa da suka kasance. Duk da zai san cewa yake ga mu cewa shi yana da yaƙini na ganin cewa shi lallai ya roki Ubangiji kuma shi zama cewa shahada ce, kuma yana da kyakkyawan yaƙinin cewa Ubangiji ya amsa masa. To a wani lokacin mun zo yana haɗa kashi ne sai yake ce mun ya riga haɗa kayan shi zai tafi, sai nake amma wannan karan tafiya ta mai daɗewa ce. Ko duk da na san cewa ba iba kayan zai tafi, amma wannan karan ya iba kayan da ya tafiya mai daɗewa ce. To bayan da ya riga haɗa kayan shi ne sai yake cewa na riga gama haɗa kayana, sai ni ce wannan kayan sun yawa. Sai yake ce mun ba su yawa ba saboda mutum zai je gidan shi, kaga ya kamata ya tafi da warin shiri. Sai ce gaskiya ne. To bayan mun haɗa na haɗa mai kayan mun to yana talla da mutane har ta kai ga cewa zo ki cewa mutanen da suke kasuwa in ga musu cewa zai riga shi zai yi tafiya. Wai na gida da makota duk in ga musu, amma shi insha Allah ya tafi. To daga cikin abubuwan da suka bani mamaki dangane da al'amarin nashi, mun zo muna tafiya tare da shi, amma wani sauri sauri yake yadda ka san gudu gudu, amma shi ba gudu yake, amma saurin yayi yawa. Haka muka tafi, dan da ya riga ya gaba ni sai na bi shi ba har ta kai ga mun riga mun ji da wuta. Ko da muka je sai ce na Allah tsare, Allah ya tsare, ce amma mun sai mun yi waya. To a ranar Asabar in ya kira ni sai yake cewa in turo masa kati yanzu yanzu nan, da yake yana da layuka da yawa, shine sai yake ce mu ya ce a MTN mai kati yanzu yanzu. Ni ban san abin da ke faruwa ba. A ɗauki katin na tura mai, bayan da tura mai ban kashi na kati ya shiga, shi ma bai ni kati ya shiga. Haka muka yi wannan ƙarshe da shi. To a wannan lokacin kafin shahadarsa ya ga mun cewa shi yana Allah ya masa wasu abubuwa wa'inda Allah ya mai da wa'inda na gani da kuma wa'inda ma sun fi ƙarfin tunanin mutum. Sai dai bayan shahadarsa Allah ta'ala riga ya gasgata shi, har muna muga da wasu yan wani cewa Allah ta'ala riga ya gasgata zantukan shi da ayyukan shi. Kuma mutum ne mai yawan salloli da yawan azumi, kuma ta sanadiyar shi ne muka taso da wani ibada wanda ya kusan ma muka taso shi, wanda in dai ba tafiya muke muka yi azumin wata uku uku ne tun daga Rajab har Sha'ban Ramadan. Sai dai in tafiya muke, in tafiya muke shine, amma lallai tun yana raye har zuwa shahadarsa muka taso da wayannan abubuwan. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
To Allah ya saka da alkhairi a Malam Mahdi. Sai za mu kira uwa kuma mahaifiya ga Shahid Imam Hafsat daga yankin Shahid Imam Hussein. Daga yankin Shahid Imam Hussein, Malama Hafsat. Ina Malam Abdullahi? To insha To mahaifiya ce ga Shahid Kabir. Sai mu tarbe ta da salati ga manzon rahama da iyalan gidansa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bi haqqi Musa al-Kazim alaihi salam, salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bi haqqi sayyid ash-shuhada, salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad. To mama gashi. Za ki fuskance su ne. Za ki kalle su. Sai ki juya. Da ɗan wannan abin shi. To,
Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaikum yan uwan musulmi. Ni ce Shahidi Kabiru ana. Ina mafarki sai ya zo. Sai ya ce min, baba, kina mafarki da ni? Nace ƙwarai ina amma kuma ba na ganin a cikin wannan mutum. Sai ya ce da ni, ni fa ɗan baiwa ne. Na ce ɗan baiwa ne? Yace ƙwarai kuwa ɗan baiwa ne. Kar ki ji komai. Wato ni ga azumi ga sallah sun suna yi, ga wani ina yi, na ƙwarai kana yi. Sai kuma wani kuma ba ganin ya nan ka yaro ga ne, sai ya ce ai sai ne me ya dame ni? Ba abin da ya dame ni, ba na aiki, ba na komai, sai ibada kuma ikon Allah ya ne ba. Duk lokaci na gani sai ni da gani, na ce wannan makwanci na ce ƙwarai kuwa makwanci na shafa ki je. Na shafa, sai na ji sai na ce a nan kake kwanciya? Ya ce ƙwarai a nan nake kwanciya. Ita don Allah kar ki damu. Sai na ce damuwa me zai yi? Ran damuwa. Sai ya ce to ki wa Allah godiya. Sai na ce na yi wa Allah godiya. Sai na ce to kuma wannan da ka zo da shi ka ajiye na me? Sai ya ce idan ki nuna miki ki gani. Sai na ce to a gani. Sai kumfa sai sa a bakinsa. Sai ya ce kin gani? Na ce ina ina. Sai ya ce ya narke. Sai ya gyara, sai ya ce na ƙoshi. Na ce ka ƙoshi? Ce ice kin ga wannan? Na ce na gani. Kin ga wannan? Na ce na gani. Abincin aljanna. Wannan abincin aljanna ne. Na ce dan Allah ice haba ba ya sai da min ƙarya. Sai na ce to dan son min ita. Sai ita a lokacin da ki ci bai yi ba. Ice ki saurara za ki ci amma fa ba yanzu ba. Sai na ce to na yi wa Allah godiya. Yace haka ne so ki wa Allah godiya. A gurguje sai kuma sai ice da ni abincin aljanna ko ba mu san shi mun ko sai mu ya. Saboda haka Allah ya yi mu ta karama. To muna tsaya nan, sai ce zan ɗan takaita miki ɗan magana kankani. Sai ce kalle ni, na kalle. Sai ce wace ce wannan? Ya ce ba ne ba. Ce Fatima ce. Na Fatima ce? Ya ce ƙwarai. Wa ali Muhammad. Sai ta ce mini baiwar Allah, sai na ce kina so ki tsallako? Na ce eh ina so. Ta zare hannunta ta shimfiɗa a kan ruwa. Sai ruwa ya rabu biyu. Ice shigo, sai na shiga. Ice kan wannan yashi za ki tako. Ina tafiya a kan yashi, ina tafiya, ina tafiya. Sai na ga a tsallake ni ma na ce ai na ga kin ce. Sai ta ce shiga wani ta duk da haifin ɗauka na yarje miki. Sai na to. Na shiga, ina karo, ina tafiya, ina tafiya, can inda zan haura. Sai na ci da wani abu a ɗaure, wani fari kwakwa na kashe ido. Sai ta ce sha bayan ta. Sai na shafa. Ta ce kin shafa? Ce kin shafa? Na ce na shafa. Sai na ce na yi wa Allah godiya tun da na tsallako da ke. Dawo nan. Sai na ce to. To daga wani ikon Allah sai na ji maganar abbanmu. Sai ya ce da ni tafi hankali. Amma tsallaka da bismillah. Sai na ɗora hannu na haka. Sai na ce bismillah Allah. Sai ya ce haka nake so. To taho. Sai na ina tafiya, ina tafiya, ina tafiya, idan tsallaka ran nan. Alhamdulillah, ba.
To, alhamdulillah, jazitum khaira. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ya ƙara wasu malam karama da ɗaukaka da kariya.
Jiya inda aka yi walimar 'ya'yan shahidai, wanda suka wakilta su malam sun kawo mana wannan. Kuma abban da take faɗi tana nufin su malam ne. Allah ta'ala ya kara musu lafiya da kariya.